أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai 11 ga watan uku miladiya 2024. A wannan rana, wannan lokaci, za mu dinga kawo tafsiri na Ramadan da muke yi ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 insha Allah. Mun tsaya a ƙarƙashin tafsiri na cikin Suratul Anbiya, ƙarƙashin kissan Annabi Ibrahim alaihi salam. Kafin nan mu shiga kissan, za mu yi karatu kamar da mai kallo zai gani, matsayin annabawa da kuma aikinsu. Domin ya kamata mutum ya fara sanin matsayin annabawa da aikin annabawa. Idan ka san wannan, to sai ka samu kwanciyar hankali, kuma ba za ka wuce iyaka akan wannan annabawan ba. Akwai wani karin Hausa da malamai kai da ake yi da Hausa ko wani magana da wasu hikima suke cewa malamai magada annabawa ko? To idan ka san annabawa, ka san aikinsu, za a gano nan magana da ake faɗa a wannan zamanin ƙarya ake yi. Domin aikin annabawan daban, aikin malaman wannan zamani daban. Ka sani kai a Najeriya ko a duniya ma, malamai sun kasu kashi biyu. Akwai malamai waɗanda suke bin syllabus na Amerika na Yahudawa, akwai kuma malamai wanda suke bin syllabus na Khawarij. To da wuya ka ga an samu malami ya zama tsaka-tsakiya. Malamai masu bin syllabus na Amerika na Yahudawa su ne malamai da suke karanta da tsarki da azumi da sallah, shi iya nan zai tsaya, sau da gwamnati ta umarce shi kai ya wuce nan wajen. To wannan malami idan ya ji kuma kana wa'azi irin na wancan Khawarij, su kuma Khawarij wa'azinsu bai wuce me? Bai wuce alhukumu lillah. Kullum matsalansu a hukunci zuwa ga Allah. Amma da zaka zauna da daɗe daga cikinsu, sai ga ko sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya kiyayewa. Shi kuma wancan da yake musulabus America, ba abin da ya shafe shi da aƙida. Me ya shafe shi? Abin da America ta ce karantar, abin da mutanen anguwa suke so a karantar, shi za a karantar. To kaga wannan kashi biyu na malamai duka batattu ne. Wanda ya fi ma bata a ciki shine wanda ya yi watsi da al'amarin aƙida, saboda kai ya samu rikici da gwamnati, ko sai da kawo kore shi a ƙungiya, ko sai da kan mutane su watse zubar shi. To wannan ya fi wancan hatsari, domin wancan bai wasa da me da aƙidansa ba. Wannan matsalar da muke ciki kenan a ƙasar nan. To kullum kai karatu abin da ya zo a Kur'ani, sai wa'ancan malamin su soke ka, su ma wa'annan su soke ka. Yanzu ku duba, ko ka'i ko kaso, mun sha faɗa matsalan wannan arewa, matsalan abu guda biyu ne: sarakuna da malamai. Sarakuna da malamai sun zama karnukan 'yan siyasa, sai shiga cikin 'yan siyasa sai tsundum, ba abin da ya sai abin da 'yan siyasa suka ce musu. A da baya ana dafa musu taliya ne suna ci malaman, har da na sunna. Yanzu sai aka biyo musu wani sabon makirci, shine sai a gina maka masallaci. Kuma an tashi gina masallacin ma sai a gina ta na bidi'a, na saban Allah. Sai ku duba duk masallacin da ake gina yanzu na saban Allah ne. Kaga masallaci an sa wani kwai zai kai miliyan 10, a yi wata fenti, a so wasu tiles, a kaza, a kaza. Duk musulunci fa ya hana wannan. Kuma su malaman da ake gina musu masallatan fa sun san wannan cewa an hana fa. To amma ina, malaman sun zama 'yan ƙauye ga baki da kawai gwamnati ta gina musu masallaci, sai a zo a ce to mai girma gwamna ya zo a ta, wai mai girma gwamna mushriki ne fa. Demokradiyya fa yake talle, demokrasi fa yake yi, aje hukuncin Allah ya yi fa, ya ɗauko hukuncin waye? Bature yake amfani da shi. Wai amma da yake malam sun zama 'yan san duniya, wai mai girma gwamna.
Allah ya sauke da wannan girma. Wani girma ne haka? Kana mushriki, kana saba wa Allah, ka aje dokan Allah, ka ɗauko dokan wani arni tsinanne kana amfani da shi, amma malaman ku sun tsuguna sun mun sujada sun ce me mai girma gwamna. Haka wancan sarakuna su ma za su saya musu buhu buhu suna sawa. Da wannan kayan da sarki ke sawa buhu ne ba. Allah in ka sa ni awa ɗaya sai kai ka asibiti. Ya ɗauko ni ƙaton rawani ya ɗuma a kansa, zufa gaba ki ɗaya ba da yake shan iska, shi ma sai ce mai girma gwamna. To wallahi duk lokacin da wannan mutane biyu da wasu fita a cikin bautan 'yan siyasa ba, na rantse da Allah ba ranar da za mu ga suke a nan arewa. Dole ne kawai sarki ya san matsayinsa, malami ya san matsayinsa a addini. Ta yaya malami zai dinga ce ma karnukan Yahudawa wai mai girma? Wani malam fa sai tsabage abin haushi fa, ko ciyaman ne zo sai ga ya kasa natsuwa. To ai kun san manya sun shigo, manya masu ma Allah shirka ba. Masallace ku duban da ake yi, ina jin tsoro nan gaba kafin mu kai 2027 Allah sai an sai da gida an yi masallaci. Dan Tinubu ya gane me suke so, masallatai suke so. To kafin a azumin nan kuka ga masallacin da aka buɗe sai kun sha mamaki. Kawai in an ga malamin ka ta ɗalibai 100 ko 200 ana Allahu akbar, sai a turo mutane su gina maka masallaci, sai a zo a gabatar da kai a sa maka rawani, shikenan ba kai ba musulunci, ba kai ba addini. Za ku zo ku je aikin annabawan sai ku auna da wannan malaman naku ne yanzu aikin suke yi? Ba aikin suke yi ba. Sun zama bayi ga waye? Ga wannan karnukan 'yan siyasa. Irin wannan karatu muke yi, wai wasu suke kira wai suna ba shawara, kakka ba ni shawara, wai ai za a kashe ka. To in sun kashe ni su su zauna, kai ma ka zauna mana, ba a banza ma muke mutuwa ba. Wai kar ka yi ka bi su a hankula mushrikan. Wallahi mun ba wanda muke shakka a cikin wannan mushrikan. Ni abin da ke daure mun kai ma wai ga azumi ya zo, wai dan ɗarika yana azumi ko? Wai kan nika yan demokradiya su ma suna azumi, ka ji abu mamaki ba. Kana shirka kana azumi, ina hankali zai ɗauka wannan? Wannan rashin sanin addini ba. Ga hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman nan sun karanta sun karantar, to ina amfanin aikin? Daman su ilimin su ba na aiki ba ne, ilimin su na ina ne? Na koyarwa ne, ilimin malaman islamiyya ne. In ba haka ba tun yaushe suka kanta wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hani akan ƙawata masallaci, haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ya zo yake cewa wa ma umirtu bi tashyid, manzo Allah ce ba umarce da me da ƙawata masallaci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba umarce shi da ƙayata masallaci ba. Ibn Abbas da ya rawaito wannan hadisi sai mata tafsiri, ya mata ta'aliki, yake cewa latuzakhrifunna kama zakhrafatil yahudu wan nasara. Yake cewa wallahi sai mun koma muna ƙawata masallacinmu kamar inda Yahudawa da Nasara suke ƙawata masallatai. Ba shi ake yi ba. A wata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi duniya ba za ta tashi ba sai musulmai suna kokoyin Yahudawa wajen gina wajen ibadansu. Masallaci kaɗai za a gina sai ga an kashe miliyan 200. Wannan jahilci ha'ina. Kuma wai malamin suna za a kira ya buɗe wajen, ma ba zai iya musu karatu cewa ai wannan da kuka yi manzon Allah ya hana ba. Ga abin da Ibn Abbas yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yanha an tazyinil masajid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana dinga ƙawata masallaci min ajli alla tadkhulu ad-dunya buyutan lahi allati tuqarribu min al-akhirah. Kar a shiga da kawa da ado na duniya cikin masallaci. To tsakaninku da Allah, masallacin da aka gina aka ce kai kusa da Allah, sai ka shigo kaga wani katon gulob, sai aka ce maka ai wani gulob ɗin miliyan 10. Da Allah masallacin zai zo kima a kanka? Ku je ku duba shi sa duk ƙasan da ake yin wannan masallatan ba a sallah a ciki. Ka je Dubai, ka je Qatar, ka je ƙasashen Larabawa, ka ga masallatai saboda tsadar su ma an faɗa maka sai ka iya zaucewa.
Amma wallahi aka zo sallah ba a cika sahu ɗaya. Haka Ibn Abbas ya faɗa, ya ce wala yu'ammirunaha illa qalila, yake cewa ba za su iya raya masallatan ba sai me, sai mutane kaɗai a cikin. Yanzu wannan masallaci da aka gina wannan shekaran, da Allah za a yi sa kitabu tauhid a ciki? Zai yi? Za a yi katar da aƙida? An rusa masallaci, ba abin da za a yi masallaci ga sallah sai taron mai juma'a shikenan. Amma magana addini ba, an riga an rusa. Kuma wai malamai suke amsan wannan fa, wai malamai ake kira jin suke budewa, sai ka rasa mai amfanin karatun nasu. Ko ke mu a ƙasar mu karatu mai amfanin shi kawai dai a faɗa mutane su je. Amma mu a ƙasar ba a yi wai za a yi karatu kuma ya amfani da shi ba. Wannan bala'in da ya same mu kenan a cikin wannan al'umma. Malai yake cewa fata'allaqu nasu biha fansarifu an khushu'ihim wa khudu'ihim lillahi azza wa jalla. Idan mutane suka shiga wannan masallatai, sai kuma tunaninsu ya koma ina? Ya koma duniya. Kuma wallahi duniya ake yi. Yanzu ku je in gama tafsiri a irin wannan masallatan, sai kuma ga ana ɗauko hoton masallacin ana postawa. To me amfanin shi? Kun ga yanzu masallaci ya tashi a ɗakin Allah, ya tashi a wajen ibada, ya kuma me wajen fashion design, ko ya kuma wajen modeling. Kai ga kowane malamin burin shi kawai a kai shi wancan masallacin na Abuja ko Al-Mannan ne ko waye An-Nur ko wai burinsa kenan kawai tsaya a nan blue din painting. Wala ban taɓa tunanin hikima, ina ta ƙoƙarin gane hikima me yasa Allah bai aiko annabi dan ƙauye ba, sai yanzu na gane. Da malaman ku suka zama ƴan ƙauye gabaki ɗaya. Wai kawai burin malami ya je wai a sa shi a nan, wai shi ma a ɗauke shi na wa zai Abuja. Ina za mu kai da wannan ƙauyanci? Malai yake cewa wa hadha alhadith yaqulu nabi sallallahu alaihi wa sallam ma umirtu ay ma amarani Allah azza wa jalla wala kallafani bi tashyid almasajid wa tashyid huwa mubalaghatu fil bina'i wat tatwil fihi wal maqsudu adamu takalluf fi bina'i almasjid wa adamu rafa'i bina'iha wa tatwil fiha. Ba kyau a musulunci, haramun ne a zo gina masallaci a yi ƙato hawa bakwai, hawa takwas, sai ka samu ku hawa na ɗayan ba iya cikawa. A je a so da fenti, a so wata allo, ko a zo ana rubuta sunayen Kur'ani ko hadisi a cikin bangon masallaci. Wannan bid'a ce, haramun ne. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, yana cikin alamun tashin duniya. To me yasa malam ba su gaya musu ba? Saboda shi burinsa mutanen garin su yan ƙauye ne. To idan aka wani katon masallacin, in yazo yana wa'azi, in yayi magana ɗaya, in aka kabbara, sai me? Sai bangon masallacin ya jijjiga. To shi burinsa kenan. Wannan ƙauyanci haƙina. Shi sa na gaya muku muna jin tsoro kan nan gaba kafin 2027 a sai da gidaje a yi masallatai. Don Tinubu ya gano cewa 'yan ƙauye ne, ya gano cewa masallaci suke so, to zai dinga gina musu kuwa in an zo 2027. Haka za su kai ku su baro. Shi kuma sarki kadda a cire wannan rawanin da ya kashi shan iska, kar a cire a kansa, a ban masa ita ko da za a kashe al'ummansa. Malaman babu tunanin gaba, sarakunan ƙwaƙwallonsu a rufe gabaki ɗaya, babu wani mai tunani, babu mai tunanin gaba. Yanzu ma ba an zo Ramadan ba, ana nan kowane gwamna da kowane ciyama, kowane ƙarami ma ɗan demokrasi ya san majalisar malamai, to zai aika musu da buhu ɗari ɗari, sai a ce me wai a raba ma jama'a. Wannan ma mutuwa ƙwaƙwalwa ne. Idan ana so a koyi talauci, ba raba abinci ake yi ba, a shirka za a daina yi. Idan ka ba su abincin yau suka ci, na gobe fa? Idan ka ba su azumi ya wuce, na gobe fa? Ba ga wancan tsohon da ya zo ba, wanda ya bata mana lokaci shekara 8, me yayi? Ba ta samun gwamnati ta cire kuɗi wajen ta koyi talauci irin Buhari ba. Buhari ya cire tiriliyoyi, ya cire miliyoyi, biliyoyi, yanzu ina suke? Wa aka cire a talaucin? Ba zai yi ba. A gaya mutane gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za mu shiga wannan hali, yake cewa Allah ba zai tsamo da mu a halin ba sai yaushe? Sai lokacin da muka dawo addini. Malamai sun ba addini, talakawa sun ba addini, sarakuna sun ba addini, kowa ma ya bar addini. Kowa mai addininsa cikinsa kawai da farjinsa. Yanzu hatta ɗaliban ilimi fa, mutum ne Allah ya masa baiwan ilimi fa, Amma yanzu target ɗin shi na ya samu wani fili ya gina makaranta ya samu kuɗi, shikenan. Kaga wannan ya kashe addinin gabaki ɗaya. Ba shi da tunanin cewa wannan addini wata gado ne, mutane da yawa sun rasa rayukansu don su kawo addinin. Kai ma me za ka yi ka kawo wannan addinin? Wani jihadi za ka yi kawo wannan addini? Ba abin da ya shafe shi. Kawai zai samu masallaci ne ko makaranta shi ma ya gina, yana son me kuɗin wata abin sa ya ce kuɗin yake nema. Wannan mutuwar kwalwa ha'ina. To idan mu ba mu tsaya mun gyara addinin ba, yaya addinin za ta kai mu na gaba? Ina za mu je kenan? Ba a nan ƙasa a kashe babban malami Sheikh Jafar ba? Yana da wani ɗalibi ai mai zafi irin Sheikh Jafar wanda yake faɗan gaskiya. Ana kai Sheikh Jafar sai suka ja shi gefe, kai natsu, kai ma kada aka shiga kaji, sai ka ce Sheikh Jafar asara yayi. Don sun ɗauka wai in aka kashe ka a hanyar da'awa, a hanyar karantar da addini ba irin na Amerika ba, wasu na ganin asara kai. Wai suka je a kyanka, wai ka bi a hankula mutane za su kashe ka. Ko ba su kashe ni ba ai zan mutu. Su ma kuma ba dawama za su yi ba. Kai ma da kake ban shawara ai ba tsayawa za ka yi ba. Mutane suke shiga ƙarƙashin rami don su ciro zinare sai da nima abincin duniya. Ba wanda ka tauje ya ce musu za ku mutu fa, saboda kuɗi za su je su nemo. Amma kai za ka tada addini kawai sai wani ya same ka, to wai dai ka bi a hankula za su kashe ka. Ka duba ga rashin hankali. Annaba nawa a kashe, manzanni nawa a kashe, malamai nawa a kashe. Shikenan dan ana kisa ba za mu faɗa gaskiya ba, dan ana kisa ba mu wayar mutane kai da addini ba da duniya. Shi yasa mu har abada wallahi sai mun ci da ga mutane kafircin demokrasi da tsinancinta da rashin albarkanta. Na rantsa da Allah ko me zai faru sai da ya faru. Ba ran da mu daga kafa mu ce ai muna jin tsoro kasu kashe mu ko za a watse mana, ba abin da ya shafe mu. Talaka bai gane me ake yi ba ne. Wannan bala'in da muke ciki, wannan tsinannen demokrasin ta jawo mana. Ya za a yi Allah ya halicce ka ya ce idan abu ya same ga inda za ka yi, kawai wani tsinannen bature ko tsarki baya yi fa sai ya zo rubuta nashi, wai sai ya ce ka yaji na Allah ka ɗauko wancan, ko kuma kuke taron sai mu zauna lafiya ko? Muna yaudaran kanmu ne. Ba zaman lafiya sai an bauta wa Allah. Sai da aka shi yasa suka kada malamanmu, suka kada me, suka kada sarakunanmu gabaki ɗaya. Babu kowa da zai wannan karatu ya gaya ma al'umma gaskiyar abin da musulunci ya kunsa, babu. Saboda an kashe Albani, an kashe Jafar, to shi ma matsiyaci tsoro ke ji kar a kashe shi. To ai za ka mutu a banza ma kuwa ɗakin matanka. Wallahi shi sa in baka mutu dan addini ba za ka mutu me dan duniya. Ai duk wanda bai share masallaci ba wallahi sai yayi na kasuwa. A banza ma ka tafi Lagos neman kuɗi ka faɗo a ƙasar trailer ka mutu. A banza fa kenan fa. Amma tsoro kake ji ka mutu akan addini, tsoro kake ji ka sha wahala akan addini. Amma ka samu budurwa an ce sai ka kawo miliyan 100 kana kasuwa kullum kana haɗawa. Wannan ba wahala ba ne, wallahi rashin sanin Allah ne. Wallahi mutane ba su san Allah ba kwata-kwata, da malaman da ɗaliban wallahi duk ba su san Allah ba. Kuma wallahi ƙarya suke yi, iman da suke cewa zuciyarsu wallahi munafunci ne. Amma in ba haka ba ga abin da Allah ya tanada maka a lahira, me yasa ka damu kanka da na duniya? Alal aqal fa abin da aka ce ku zo a yi fa, a karanta mutane addini, a karanta musu aqida, a gaya musu gaskiya al'amari, shikenan fa abin da muka ce a yi fa. To amma in kai haka ba za a gina maka makaranta ba, ba za a gina maka masallaci ba, ba za ka samu masu yin kabbara ba, ba za a siya maka mota ba, ba za a kai kai aikin hajji ba. In kai sarki ne kuma za a cin rawaninka. To kai ba ka huta sai ka sha iska abinka, to ai ka huta. To duka mu malaman suka riƙe duniya, sarakuna suka riƙe duniya, talakawan kuma da ake tunanin suna da hankalin an faɗa musu za su ji, su ma suka riƙe duniya. To wa zai kawo gyara kenan? Sai azumi ya zo a zo ana addu'a Allah ka sa Najeriya ta zauna lafiya. Ƙarya kuke, wallahi ba ta zauna lafiya ba. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi ne. Ko a zo alƙunutu ga ya ce alama ja'al hadha baladan aminan, wallahi ba ta zama amina ba. Ƙarya kake yi. Ai manzo Allah ya ce sai kun dawo addinin ku. Kun shirya ku dawo addinin? In kun shirya to wallahi, in ba ku shirya ba wallahi ba za ku yi ba. Ai shi sa na ji wani malami a cikin malaman sai ya zauna ya tunani ce kash, anya ba rashin albarka ya ɗauko na ya sako Najeriya, wallahi shine. Ai wallahi muna cikin fushin Allah da tsinuwan Allah ne. In ma ka sani bai ka sani. Kuma ba ran da Allah zai ɗauke wannan fushi da tsinuwan nashi a kanmu sai da muka dawo addini.
Kowa ya manta da rayuwar duniya, ka zo ka shagalta da addini. Malamai mai anaku karantar da mutane ku aiki da shi, ɗalibai ka karantar da mutane ka aiki da shi, ya zama kullum kana neman aljanna ita ce a gabanka. Amma muna tsoron mutuwa, muna son duniya, kuma shikenan sai ku ce a zauna lafiya? Ai wallahi ba zai yi ba. Sai za ka duba ganin masallatan suka koma ga baki ɗaya. Wannan bidi'a ta yi nisa da yawa, har ba malamin da ya sai inkari. Shi yasa wani hadisi, wani asari yake cewa za a zo ana alfahari da masallatan, ba shi ake yi ba. Ce kai ka taba wa'azi a Annur kuwa, ka ji AC kuwa, ka ga wasu bankoki. Wallahi haka ne, wallahi haka sahabin ya faɗa, kuma wallahi shi muke ciki. Ce ka an gina wata masallaci a Kano, in ka ganta ko la ilaha illallah, ka ni ko zan so yin wa'azi a cikin. To haka kira ka za ka wa'azi a ciki, sai a ce to tsaya ka je, kai ba salafi ne ko kai wane, natsu, a nan babu tauhidi babu aqida. Sai ce ba matsala. In an ba shi littafi zai sa Riyadu Salihina, shi ma Riyadu Salihin ana zuwa babu hoto sai me, sai rufe karatun, shikenan ya koma kasuwa. Eh, babu hoto babu aqida ne ai. Ah, to malamin suka gama tafsiri ba gana ɗauko hoton sa ana posta a duniya ba. To ka zo babu hoto ka ce hoto haramun ne, za a ce to kai je ka sai mun nime ka. Sai za Allah ya tsine masallacin ƙungiya wallahi. Ai masallacin ƙungiya inda nasu ne muka wannan karatun, to ko sai ka ji an turo message, to kai sai mun nime ka. Shikenan gadabi sai a ɗauko mai kanta da tsarki da azumi ko da sallan ma da ba sa yin na manzon Allah. Haba, bala'in yayi mana yawa, bala'i yayi mana yawa. Shi sa mu wannan karnukan democracy ba ma ganin girman su, wallahi kashi ya fi daraja a wajen mu. To me za mu da mushriki? Me za mu da mushriki? Ai mu kana kima a wajen mu ne da muka kai kana me kusanci da Allah. Wallahi duk kuɗinka, duk mulkinka, duk dalolin da ka tara, wallahi idan kana yi wa Allah shirka sai mu ji kashi ya fi ka a wajen mu, ba ka da wani kima. Sai da ka bar wannan shirkan, bala'in da ya wuce wannan ma yanzu malamai suke cewa a je a zaɓi mutanen da su shirka. Ka ji bala'i ba. Duk malaman duniya sun yi itifaki democracy nan kafirci ne, shirka ne. To ha kuma malamin zai fito ya ce ayi muslim muslim, ayi christian christian. To na karatun yake? Haka jo yana cewa wai in ba mu siyasan ba za a mutu da yunwa. Shekara 30 ko nawa muna yi? Muna yi da abinci ne? Ba kullum cikin yunwa yake ba. Sai da haka talakawa, malamai, sarakuna, in kun shirya ku dawo addini, ku dawo addini. Allah zai da muku da martabarku da izzanku da mutuncinku. Allah zai kawo mana yalwace a cikin rayuwarmu, kuma Allah ya ba mu aljanna. Amma idan mu shirya ba mu ci gaba. Ai kowa yanzu ba daɗin rayuwa yake ji ba, da mai kuɗin da talakan ba wanda yake jin daɗin rayuwa. Eh mana, ba ka jin daɗin rayuwa ko kana da kuɗi. A to kana zaune kana cikin tsoro kar wata ran talaka wannan kwakwalwarsu ya kauce su faɗo maka. Eh, kana jin tsoron ka fita waje za ka haɗu da me ayi layi a ƙofar gidanka. Ba wanda hankali shi ke kwance. Malaman su ma suna nan. Ku je ku duba ɗawainiyar da malaman suke, sai sun baka tausayi, su suka ba kansu wahala. Shi sa dole a samar da shugabanci na me, na addini. Shine kawai hanyar mafita jin daɗi a Najeriya. Amma ku da wani malami ya yaudare ku a alqunut, ya zo Allahumma kaza kaza kaza, yaudaran ku yake yi. Kar a zo tafsiri ya ce Allah ka sa Najeriya ta zauna lafiya, ƙaryan banza yake yi. Ku tambaye shi wancan shekarar ma mun yi wannan addu'an ko me ya faru? Ba gwara can shekaran da wannan shekaran ba. To ai ƙarya muke yi, munafukai ne mu. Ga hanyar gyara, ga abin da za mu gyara, Allah ya gyara, mun ki. Amma kuma muna nan muna ihu muna cewa Allah ka gyara, Allah ka sauƙi. Ka san ta malam Bahaushe ne. Shi malam Bahaushe idan bala'i ne bala'i sai ce me? To Allah ya kiyaye. To idan ya faɗi Allah ya kiyaye nan ba ruwan shi kuma da wannan matsalar ya wuce ta kenan. Wallahi rayuwar ba za ta kyau haka ba. Wallahi ba za ta kyau haka ba. Ba inda mutum yana shirka ana kiran shi mai girma, ranka shi daɗe, kaza kaza, yana an san kuɗi kuna amshewa. To ina rayuwa za ta kyau? Kuma gayuya ba sa faɗa musu gaskiya fa. Ya kamata duk wanda ya zo sa malami ya ce to ina son tsaya takarar gwamna, sai ka masa bayani dalla dalla ya gane. Amma ba shi ba ne a gabansa. To in dai ka ci, muna da yara guda 12, za a ba su kaza, za a musu kaza. Ba shi ne abin da yake cutar mu ba. To ka'ida ce, sunna ce ta Allah, wa in uttum Udna in mun shiryu mun gyara, Allah ya gyara mana. In kowa ya ce a'a, a ci gaba da haka, a ci gaba tafiya, ko ban bala'i shi ba ku san me za mu tarar a lahira ba. Da mun gama shan wahala a Najeriya, in muka je lahira Allah zai ce kai ku shiga aljanna, kun sha wahala a Najeriya, da ba matsala dan uwa. Lahira aka je a maka hisabi, musamman wa'annan masu cin amanan Allah da manzon Allah, musamman malamai, hisabinsu daban ne. Malamai sun koma riya, riya aka koma yi gabaki kawai. Mabiyanka nawa, masallatanka nawa, kaza kaza nawa, kwalin digirin ka nawa, kayi PhD, kayi prof, ko domin addini aka mai da shi haka fa. Addini da zaka koya ne kawai kai amfani da shi ka koyar, shi kenan fa. To amma yanzu islamiyoyin kowa ya koma neman kuɗi kawai. Inda ake buɗe boko ake neman kuɗi, yanzu haka ake buɗe islamiyya ake neman kuɗi. To ina albarkan karatun? Ina yake? Yaran da kake koyarwa su yi albarka, ta ina su yi albarka? Shi yasa wannan halin da muke ciki kenan. Za mu ci gaba da faɗa mutane gaskiya ba, har Allah ya kai kunnen masu hankali. Dan abin da yake ba mu takaici, wata ran kana faɗa ne gawawwaki kake faɗa ma. Shi malam Bahaushe kawai shiga tagumi na minti 1 ne tsuru, ana wuce gobe ba abin da ya shafe shi, karatun jiya ma ya manta da ita. Abba dan Allah. Abba. Sai mu koma tunaninmu irin na mata. Kawai matsalarmu yanzu suna nan an cika majalisar manyan malaman da buhubunan shinkafa. To wai matsala kawai ka ji wa zai baka shinkafa, to bayan azumin fa ya za da bayan azumi? Shi yasa ba hanya bai mai wucewa fa. Wai a ce wai kawai za a zo ana raba mutane abinci da azumi, wai shi zai kare raɗaɗi, zai sauke raɗaɗi, kana ƙara masa raɗaɗi ne. Dan idan wannan abinci ya ƙare, ina zaka iya so ya tafi? To shi yasa wannan tarihi da za mu fara, tarihi na annabawa mu fara, ba irin tarihin da ka saba ji ba ne a garin ku fa. Ban ga ma gaskiya, mu tarihi mu ba irin na malaman baya ba ne, ba irin wani malami ya tarihin kundin tarihi a ƙasar nan ko, to wallahi nan ba irin nashi ba ne. Namu gaskiya za mu faɗa ko mun ɗacin ta tsiraranta, wallahi ba mu sa mata kaya ba, kuma wallahi babu mujamala, na rantse da Allah. Kuma in muka zo, Allah sarki, Allah ya sa mu zo kan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kajin da ake filla wuyan arna, ba abin da ya shafe mu da America, kai ta shafa wannan, ba uban da ya sai hana mu wallahi. Saboda haka tarihi za mu yi tsantsan tarihi, babu tsoro, ba ɗaya kafa. In muka zo kan shirka, in malamin angon ko yana shirka, zan faɗa maka mushriki ne, arne ne, in ya mutu kawai da ya masa sallah, ba abin da ya shafe mu da kai. Za ka ba mu zo maka kundin tarihi kawai a zo a baka labari kai hawaye ya wuce ka wuce ba. A'a dan uwa, tarihi za mu kawo maka, muna haɗa maka da rayuwanka na yau. Wannan shine ma'anar tarihi. Shi kanshi Allah subhanahu wataala da ya sauko tarihi a Qur'ani bai sauko da labari ba ne kawai. Allah ya ce mai sai da ku ɗauka izina. Babban bala'i ma ƙasar nan shine wai ɗalibai da sauran mutane wai sun ɗauka tarihi labari, wai ba su ɗauka tarihi rayuwa ba. Wallahi tarihi rayuwa ce. Da Allah ya kawo maka rayuwan waye? Fir'auna. Me yasa ya kawo maka? Sai da kake rayuwa in na Fir'auna. In kai rayuwa in na Fir'auna fa, za ka samu abin da Fir'auna ya samu. Da Allah ya kawo maka tarihin Annabi Musa, dan me? Dan kai tauhidi na Annabi Musa. In kai tauhidi na Annabi Musa, Allah zai me? Zai saka a aljanna. Shikenan karatun tarihi ba. Shi yasa za mu ga gwamawa da rayuwa ne. Shi yasa kafin nan za mu fara da muqaddima, matsayin annabawa da kuma aikin annabawan. Ka yi kanka adalci, ka auna malaminku tsakaninku da Allah, aikin annabawa yake ko kuma aikin shaidanu yake yi, kai da kanka za ka auna. Shi yasa ku sani mu matsayinmu da wannan 'yan karnuka 'yan demokradiyya tsinanin nan, matsayinmu guda ɗaya ne da su. Kamar inda manzon Allah yake a Maka, mu ma haka za mu zauna su a Maka. Kaga manzon Allah yana musulunci a Maka, amma ya musu biyayya? Ha, bai musu biyayya ba. Kawai ana zaman zama ne kawai. To haka za mu zama zama da su. Ba wanda zan iya ma biyayya a cikin wannan karnukan, babu shi wallahi. Ba gwamna ko shugaban ƙasa wallahi bai isa ba. A yan kana so mu ga girman ka, ka dawo kai addini kawai malam. Ka zo kawai kai addini. Ba inda za a yi mutane sun sha wahala sun kawo mana addini kawai saboda wasu daloli da kake shi mu bar addinin mu. Wallahi baka isa ba. Yasa mun sha faɗa. Wayannan sun fi ƙarfin mu ne yan demokradiyyar nan. Shi za ku kuke ganin wani abu ma ba ma iya yi.
Amma da ƙarfin mu ya zo ɗaya da su, wallahi sai an ji mu tare da su. Shi yasa talaka yanzu sha sha sai ta cewa dan Boko Haram, dan Boko Haram, haka gaji suna fara wai dan Boko Haram. To kai da ba dan Boko Haram din ba, ai wani me kake ci a ƙasar? Ga abin me kake ci a ƙasar? Ba kai ake sacewa ake kashewa ba, a yi wa matanka fyaɗe, a ɗauke 'ya'yanka, uban me ka samu a ƙasan? Kuma ka je lahira ba ka san ma ne aka je ba. Ba dama ka faɗi gaskiya sai a kira ka Boko Haram, ka ji wani abun ɓacin rai. Wasu a ce kai ɗan Boko Haram ne. To Allah ya kiyaye. Amma ba Boko Haram za ka kira mu ba, ko Shekau za ka kira mu, wallahi sai mun karatun mu. Ba abin da ya shafe mu, wallahi sai mun karatun mu. Ana so a gyara rayuwar mutane, amma su mutane ba nan ba ne a gaban su. Yanzu duk abin da yake faɗa ni kallon mahaukata yake mana. Shi yanzu me yake so a yi? Ko in shiga gida in buga waya a zo da wata trailer shinkafa ko? Yawa ka ji karatu malam. Amma me zai gyara lahiransa gobe da fa aljanna, shi ba ruwansa da wannan. Sai da bai imani da lahiran ba, da mai imani da rayuwar duniya yayi imani. Na'am, za mu fara muqaddima akan annabawa, Allah ya ƙara musu yadda gaba ki ɗaya. Wani malami yake cewa bayan yayi khutbatul Hajj yake cewa amma ba fa inna muta'ammil fi hadha al-kawn bi sama'ihi wa ardihi. Yake cewa idan mutum yana rura da wannan duniya da girmansa da faɗinsa, wa nujumihi wa kawakibihi, da taurarinsa da wata da suke cikin sama, ka duba halittar sama gani, ga faɗi, ga girma, ga wata, ga taurari, ga rana. Idan wata ya fito rana ya wuce, idan rana ya wuce wata ya fito, idan dare zo safe ya wuce, idan safe ya zo dare ya wuce. Malai ce to duk wanda yake wannan tunani, wa shajarihi wa zur'ihi wa samarihi, ka duba da ake shuki yake fitowa, ka duba da al'amarin da duniya ke gudana. Malai ce la shakka anna aqlahu yahdihi ila wujudi khaliqil azim almudabbir li hadha al-kawn. Dole wata sai kwallonka ya baka cewa kai, wannan duniya fa lalle akwai wanda ya halicce ta, kuma lalle akwai wanda yake sarrafa duniya. In ba haka ba ya za a yi in dare ya zo safe ya wuce, in safe ya zo dare ya wuce, in rana ya fito wata ya wuce, in wata ya zo rana ya wuce, ga taurari, ga sama, ga ruwan sama, ga yi a shuki da fito. Kai ka san ƙarya ne, akwai wanda yake jiyo na al'amura. Malaci duk wani mai hankali mai nazari akan halittar duniya dole zai tabbatar da wannan. Ya ce walakin ma sifatu hadha khaliq, dole kwakwallonka ya tambaye ka, to wannan Ubangiji wane ne shi, me siffansa, walimadha khalaqna, to mu ma da ya kawo mu duniya me yasa ya kawo mu? Dole sai hankalin ga tambaye ka. Wallahi ko ka ki Allah, akwai wanda zaka zauna kawai, musamman a wannan lokacin Tinubu nan ko in bala'i ta maka zai tuna kai, to wai daga nan sai ina, sai wuta zaka yi mana in baka ba Allah ba, wani abu ne. Dole sai ka ba kanka tunani, daga ina na fito, daga ina, daga nan ina zan tafi, me nake yi a nan? Wala duk wanda bai wannan tunanin to kaza ne ko dabba ne. Amma wala in dai dan adam ne yana wannan tunani, shekarun baya in ka irga shekaru 50 100 babu fa a duniya, nan shekaru 100 masu zuwa wallahi baka a duniya. To baka tunanin ina zaka tafi, wajen wa zaka tafi, in ka je me zai maka? Wala ce dole mai hankali ya dinga wannan tunanin. Wa bima za amarana, to da ya halicce mu kuma ya halicce mu haka ne kadai, ko ya umarce mu ne yana mana me, ya halicce mu yana umarnan mu. Wa an ma za na hana, to kuma me ya hana mu? Yake cewa wa ma jaza'u man yuti'u wa ma jaza'u man la yuti'u. Menene sakamakon wanda ya bi Allah da sakamakon wanda bai bi Allah ba? Ƙarya kake ka haɗa mu da yan demokradiya, ƙarya kake wallahi, ƙarya kake ka haɗa mu da yan ɗarika, wallahi ƙarya kake. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni zan zo bayan ɗarikun nan ma shawara su ma su kafa jam'iyya su yi gwamnati mana. Allah in suka yi gwamnati an daina musu raddi, sai ɗaiɗai zai musu raddi. In ba rainin hankali ba, kullum za ga malami akan gaban waya yana ɗarika kafirci, ɗarika kafirci, amma shugaban kafiran demokradiyya zai kawo masa kuɗi ya ansa.
Kuma ba zai iya zagin sa ba. Ok, saboda yare ne yan ɗari ko su ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda ko? Shi yasa za ka fito ka soka ɗariƙa, amma ba za ka iya fitowa ka soka demokradiyya ba, saboda ba za a gina maka masallaci ba ko? Aikin haji sai dai ga ana zuwa, umara sai dai ka je an wuce ba tafi da kai ba. Shi yasa ba ka yi sukanta ba. Shi yasa suke ba mu wahala, wala wahala suke ba mu. In muka zo muna sukan demokradiyyar nan, sai ga talakawa jahilai suna zagin mu. To me yasa? Saboda sun ga manyan malaman da ya kamata su yi ba sa yi. To kana fa sa ce ka ji wannan yaron ai dan Boko Haram ne. To amma da a ce wannan gumaguman malaman suna sukan wannan abin, ai ba mu samu wannan wahalan da aka ba ko? Amma ga yanzu muka zage ɗarika ba wanda yake zagin mu, in muka suka ɗarika ba mai zagin mu, a ce malam gaskiya ka ci ubansu. Ok, saboda su ba sa kawo shinkafa ko? Wannan munafunci ne mana, wallahi munafunci ne. Me bambanci ɗan ɗarika ɗan demokradiyyan ga mu? Ɗan ɗarika ya shirka, ɗan demokradiyya ya shirka, me bambancin su? Oh, saboda wancan suna da mai makamai ko? Eh, za ga za su iya suka yan ɗariku, amma ba su yi suka yan demokradiyya ba. Saboda in ba ka yanzu zai ga takarda a daga DSS, to kai malam ana kiran ka zo ka ƙarin bayani. A wala duk wanda kuskure a DSS wai aka ɗauko shi wai zo kamo ni ko ya gayyace ni in ƙarin bayani. In dai ƙarin bayani ne, wala tafsirin tafi na Ibn Kathir ya ishe ni, ko da ka zuwa bayan. In ya ce me ka zo ka ce yanzu ƙarin bayani, sai in buɗe masa ƙarin bayani, ba shi kenan ba. To wai saboda wannan yake tsoro ba zai suka ba. Wannan bejin kunya haɗuwa da Allah. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shikenan malaman sun zama sai dai su zaɓi addinin da suke so su yi saban ma Allah nashi. Shi yasa Allah ya tsine mana ai. Yahudawa ya cikin abin da Allah ya tsine musu, me yasa? In suka zo sai su ɗauka abin da suke so sai su zo ma Allah nashi, sai Allah ya tsine musu albarka. Mu ma da muka zo muke yi sai mu sauka ɗarika demokradiya ba sai mu barta muke suka, sai Allah ya tsine mana albarka gaba kida. Ko kai ko ka so, ka san darajar malamai a ƙasar nan ya sauka. Ko kai ko ka so, ko kai ko ka so, ka san darajar sarakuna a ƙasar nan ya sauka. Ko kai ko ka so, wallahi. Da idan sarki zai hawan sallah ko har limamu angogo zai iya fita ya kalle shi ko? Yanzu ko daga yin iskan gari kadai yan wiwi su za su bi, su ma me yasa zai kai su taron jama'a sun samu asusun wani su ɗauke. To me ya ja musu wannan bala'i? Shi yasa muna ganin munafuncin wannan malaman, wai ka soka ɗarika da shi amma wai ka bar democracy. Ni na rasa gane wannan tunanin. Shi yasa mun ce za mu karantar da mutane addini ne inda manzon Allah ya karantar da shi, ba ɗaga kafa, ba me, ba jin tsoron kowa kawai. Karatun zami shi zami, duk ran da karatu ya hau kanka sai dai ka haƙuri. Mun waso da yawa muna karatu yana hawa kanmu, haƙuri muke yi mu faɗa. To haka za ka gan mu kawai, kuma baka isa ka hana mu ba, baka isa ba ne kawai. Amma wa'annan munafukai a soke ɗarika, a zage Tijjani, a zage Inyasi, amma in demokradiyya a musu shiru, in ya zo kaga ko ya kasa natsuwa, ga limamin ku kafan shi yana rawa, ran shi ga kujera, katan mushriki ne ba, wa ma kujera kake ba shi. Mutane ya kamata su gane su ma kansu adalci. Duk abin da muka yi fa Allah shi yake saka mana shi. Mun koma mun mai da addinin Allah wasa, mun mai da addinin Allah kowa ya ɗauka abin da yake so. Shi ko talakan ƙasar nan ba addinin da ya ɗauka sai guda ɗaya, ita ce mai aure da haihuwa ko? Eh mana, shi matsalansa kenan. An ce an taɓa samun wani a nan can anguwan, ban san sunansa ba, amma kaka bi ni da an jima ka ce in faɗa maka, ban san sa ba. Ni ma labari aka bani. Wai an gan shi ya tagumi ne a cikin teburin mai shayi, aka ce ya wai na so ya sai da rago ne ya ƙara aure. Ka ji matsiyaci, wai rago zai sai ya ƙara aure. Ka ji wani bala'i, ba ka da kuɗin ce da iyalinka amma ka sai da rago ka me ka ƙara. To shi talaka iya addinin da ya ɗauka kenan a wajen Allah. Shi addinin me? Addinin aure ya ɗauka. In ya samu 50,000 sai an ta bazawara ko sai fa tura manya, aikin kenan. Ka zo kai addini fa ba zai yi ba. Hatta sahu a sallah sai ku ta rigima da shi a masallaci, sallah ma a masallaci irin na manzon Allah ta rigima da shi. Amma an ka zo magana sai ce ai sunnan manzon Allah ne, ka ji munafiki. Shi samun sunnan babanka ne, ba na manzon Allah ba ne. Haka mutane suke rena ma kansu a yau. Talakawa sun ɓace, talakawan da manzo Allah yake cewa rahama da muke samu saboda su ne addu'an talaka ne Allah yake kawo rahama. To yanzu talaka ma an daina an san addu'ansa. Talaka ne za ga a jikin shi laya guda 10 kala kala.
To na za mu shiga? Malaman kuma da su saita mu hanya, su ma sun shige kasuwa. Kamar da wani malami faɗa, ya ce yanzu gaba ki ɗaya malamai sun koma 'yan kasuwa, 'yan POS. Allah, sun koma 'yan POS. Wallahi yanzu wasu masallatan a Najeriya, wallahi shagon POS ne. Mutane ba sa ganewa. Ba abin da ya shafe shi, ko zai haɗa kan mutane. In gwamnati ga sun kai 200 shikenan. To in za a zaɓi mai zuwa, za a ɗan nemo ka, sai a kawo maka Ghana Must Go. Ka bi malaman duka, ana aika musu Ghana Must Go. Mai imani a cikinsu ne baya amsa. Dukansu, ban cire kowa ba, ana aika musu Ghana Must Go. Mai imani ne baya ansa, mai tsoron Allah. Amma mara tsoron Allah fa, tun ni zai washi. In an zo kai na ga muna karatu ka bi kabbara mai kyau, in an tashi ka zo ka same ni, sai ya ja masa. A ba mala haka muka mai da addinin, mun mai da addinin Allah wasa, ba mu ɗauke shi da kima ba. To ta yaya Allah zai ɗauke mu da kima? Allah zai ɗauke mu da kima ne kadai idan muka ɗauka addininsa da kima. Shi yasa idan mun shirya sai mu fito mu yi addini, idan kuma mu shirya fa mu ci gaba. Bayan Tinubu, wanda zai zo sai ya fi Tinubu bala'i. Mun fi sha faɗa muku, in za a ɗauko malamin limamin ina, wani malami ake masa zato ya fi kowa tsoron Allah a ƙasar nan, to ko shi aka ɗauko haifan ko yawa Abdulrazak Haifan, kowa yana faɗansa da alkhairi. To na rantsa da Allah, ko shi aka sa a villa a matsayin shugaban ƙasa, na rantsa da Allah, in dai democracy zai yi, wallahi wahala zai ba mu, ba za mu samu nasara ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ne kawai. Akwai wani malami ya zo sukan democracy, sai ɗayan kwana. To ya je Annur, kai Annur zaka soka democracy, ba zai yi ba ko? Da ya ga ɗan blue ɗin fentin nan a bayansa, sai ya ce ai in dai in wannan democracy za a yi, wallahi muna cikin bala'a. To daman democracy kala nawa ne? Wai in dai irin wannan ne, to daman ita kala nawa ne? Yana so ya ce democracy kafirci ne, ba za a samu nasara ba in dai democracy ake, yana tsoro dan ya san ya zo na ƙarshe kenan ko? Hijira ba zai faɗa gaskiya ba. Sai ce wai inda irin wannan democracy Najeriya za a dinga babu nasara. Ai ko na America muka kawo ba za mu yi nasara ba, ko na Ingila aka kawo ba za mu yi nasara ba. Nasarar mu kaɗai mu tsaya mu koma addini kawai, mu fifita Allah akan kowa. Allah ya ce mi kaza mi kaza, ba ruwanmu da wani wanda ba Allah ba. Wannan shine gaskiyar al'amari. Shi yasa ku daina yaudaran kanku, ku daina zuwa kuna alkunutu awa 7, wai Najeriya Allah ya kawo sauƙi. Ko Ka'aba kuka shiga, Allah ba zai kawo sauƙi ba. Kamar je ka sani, wallahi ko Ka'aba muka je, a ce da matanmu da kowa mu koma Ka'aba, in mun tashi dawowa kowa ya malin malin da rigan Ka'aba ko, na rantse da Allah ba abin da zai gyara Najeriya. Ai matsalan ba ta addu'a ba ce. In ta addu'a ce, shekara nawa muna addu'a? Matsala ce malamai ku dawo, sarakuna ku rage wannan girman kan ku dawo, talakawa ba abin magana aure haka a dawo a addini kawai. To za ku ga al'amura sun canja, Allah ya ji tausayin mu, Allah ya kawo mana sauƙi. Amma mu ce a'a kawai mu kowa abin da ya ga dama zai yi kuma shikenan. Addu'an da ya abin da yake so zai ga me abin da baya so. Malai ke cewa kullu hadhihi al-umur la yumkinu abadan li abdin da'ifin an ya'tarifa alaiha illa an yukhbiruhu hadha al-khaliq. Bayan kaga halittun sama da ƙasai, kaga duk wani abu da ke kewayenka, ka gani fa yau matanka za ta yi ciki, kaga cikin yana girma yana girma yana girma, ba lokaci ɗaya ba, kaga har yayi ƙato, kuma kuna tare da kai baka sani ba ma, ita ma bata sani ba. Kawai tashi da za ku ga cikin yayi ƙato, kaga ta haifo ɗan jariri bai wuce girman haka, amma a hankula kana rayuwa da shi, wata gashi me kaga ya wuce ka a tsayi. Kai ga sauna al'amari akwai wanda yake yin ta ko? To ba inda zaka san wannan mai yin wannan al'amuran, malam ya ce ba zai taɓa yiwuwa ka sani ba, sai dai idan shi Allah shi ya sanatar da kai mai wannan al'amari. Yanzu akwai wasu shaidanu da suka shigo a duniya, suna ana kiransu a atheist, wanda suke cewa atheist, wanda suke cewa babu Allah. Suna nan turawa ne, sun kare awan har cikin nan ƙasan ya shigo, kuma ya fara shiga makarantun boko, kuma har cikin islamiyoyin malaman nan sai ya shiga. Mu dai ba zai shigo islamiyyar mu ba gaskiya, saboda kullum muna magana akan aqida, ba ma tsoro. Amma ga wani malaman da ba su magana akan aqida, wallahi sai ta shigo cikin makarantunsu. Su suna cewa babu Allah. In ka tare sai ya ce maka me, wai ai nature ne. In ka kure ka kure ka ce masa waye sama, sai ya ce maka nature, waye ƙasa, sai ya ce nature. Kaga nature, sai ka tambaye shi nature ai halitta ce ko? To ita nature waye ita? To lokacin zai shiru, sai ka ce to wannan wanda kai shirin shi yayi ita. Shi yasa la budda sai ƙwallon ka ta wannan ga cewa lalle akwai mahalicci.
To amma kuma ba za ka isan wani mahalicin ba sai ya san da kai kansa. Ya ce famin rahmatillahi tabaraka wa ta'ala bi khalqihi an arsala ilaihim rusulan mubashirina wa mundirina yu'arrifuna an-nasa bi hadha ar-rabbi subhanahu wa ta'ala. To da yake Allah ya so mu da rama, sai ya aiko mana me wannan annabawa da su gaya mana wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ji farkon aikin annabi shine wane ne? Ya zo ya sanar da bayi wane ne Allah. To kai malami kake cewa magajin annabi, kai ma ga aikin annaba. Me aikin annabawa? Sanar da addini. To in malamin na gaske ne, me aikinsa? Sanar da addini. Ka je koyi addini, ladan ka yana wajen Allah. Ka karanta da mutane addini, ladan ka yana wajen Allah. Wannan shine aikin annabawa kuma shine aikin malamai. To ku koyi malaman mu sun koma MPOS, sai da Allah ya kiyaye. Wannan annabawa su za su ga ce su za su ga mana manhuwa, wane ne Allah, ma asma'u, menene sunayen Allah, ma sifatu, me sifofin Allah, ma za yuridu minna, me Allah yake buƙata a wajenmu, an ma za yanhana, me Allah baya buƙata a wajenmu, ma jaza'u man yuti'u, me sakamakon wanda ya bi Allah biyayya, ma jaza'u man ya'si, me sakamakon wanda ya saba wa Allah. To ai ko kai ka tambaye kanka tsakani da Allah, in dai ba mahaukaci ba ne kai, kana zaune kawai sai aka ce ai ga wani mai kuɗi ya aiko maka da miliyan 100 da buhun shinkafa. Ka san shinkafa yanzu ya fi zinare. Yawwa, buhun shinkafa tirela ɗaya ya ce a baka. Tsakaninka da Allah wannan ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? Amma mai kwakwalwarka zai gaya maka me yasa ya bani, me yake buƙata. Wannan shine karatun. To akwai ni'iman da ya kai numfashin da kake yi? Ya kai ni'iman da ya kai tafiyan da kake yi? Akwai ni'iman da ya kai ka da aka yi ga dan adam? Dole ka tambaye kanka, wannan ni'ima na halitta da Allah bai yi ni kaza ba, Allah bai yi ni akuya ba, Allah ya yi ni mutum, me yasa ya yi ni mutum? Kuma me yake buƙata yi min wannan ni'ima mai girma? To kai ma haka. Shi yasa duk lokacin da ya ga wani dan demokradiya ya aika da trailer shinkafa majalisar karatun wani malami, kwakwalon ka ya ɗauka, ah, to wannan me yake buƙata? Dole abin da yake buƙata shine me? In zaɓe ta zagayo ku ce a zaɓe shi, shikenan. Kuma ka ku ku karatu ku ce demokradiya haramun ne, in kuka yi wannan shinkafan ba ta ƙara zagayowa ba. To sai ga an mitin ko yan kwamiti. Shi sa duk masallacin da akwai kwamiti ba za ga ba shi da albarka. Sarahatan wannan gaskiya ne. Duk masallacin da za a kwamiti za ga babu albarka. Sai ka samu yan kwamiti suna mukushe sunna, sai ka samu ɗan kwamitin ba sa son faɗan gaskiya. Eh mana, yan kwamiti ba ta kai bala'i a ƙasar nan, wai yan kwamitin aka sunnan manzon Allah wai sai za an sha wuta a kwamiti, wai za a aiki da ita ko ba za a aiki da ita ba. Ka ji rainin hankali, sunnan manzon Allah ne ba, amma sai shugaban kwamiti ya yadda. Ina za mu kai rayuwar mu? To kaga ishe kuwa idan Allah ya maka wannan ni'ima, lalle akwai dalilin da yasa ya maka wannan ni'ima. To me Allah yake buƙata, me yake so, me baya so? To duk wannan ba za mu iya sani ba sai Allah ya aiko mana me annabawansa don su faɗa mana. Kuma wannan rahama ce na Allah. Inda Allah ya ga dama ya ban mu a haka, amma sai da rahamansa da so da ƙauna da Allah yake mana, sai ya aiko mana wannan annabawa don su mana bayani. Allah ya ce haula'i rusul humul wasitatu bainallahi tabaraka wa ta'ala wa bain khalqihi fi tablighi. Wannan annabawa su ne tsaka-tsakiya tsakanin mai bayi da mai da mahalicinsu a wajen mai a wajen isar da saƙon ma'aiki. Kuma fahimta? Ba annaba su ne mai aikinsu menene? Su tsaya a tsakiya suna isa maka da saƙon waye? Allah. Shine kaɗai aikin annabi. Aikin annabi ba me ba halitta ba ne, ba azurtarwa ba ne, ba cutarwa ba ne, wannan ba a cikin aikin annabawa. Annabawa aikin su kawai isar da saƙon Allah, shi kaɗai abin da ya kawo su duniya kenan. Shi yasa in za ka yi sallah baka buƙatar izinin manzon Allah, baka buƙata izinin Annabi Ibrahim, baka buƙata, saboda ba shi yasa ka ba. Me tsakaninka da manzon Allah? Zan yi sallah, manzon Allah ya Allah ce in sallah, shikenan tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba za ka roƙe shi ba, ba kamar Yahudawa da Christian ba. Christian me suka ce? Suka cewa wai Annabi Isa shine ƙofa da za a bi zuwa ga Allah, ba za ka yi isa zuwa ga Allah sai ka bi da Annabi Isa. Wannan ba musulunci ba ne. Amma wannan magana fa sai gashi a bakin wani malamin suna a ƙasar nan fa. Ka duba ga lallacewarsa har ya kai addini aqida ba su sani ba. Saboda haka manzanni aikinsu shine me? Su isar da saƙon Allah.
Duk wani malami da ya ce na aikin manzanni, shi ma mai aikinsa ya isar da saƙon Allah kawai. Malam, mai Allah ya ce faɗa mana, shike kuma dole ya faɗa muku. Shi ya ce na so zama malami ko? An ka zama malami a dole sai ka faɗa mutane abin da zai amfani da su lahira da duniya. Shi yasa bai halatta a tambayi malami me ka za ka ce ba za ka faɗa ba, ƙarya kake yi. In kuma ka yi faɗa, Allah ya tanada maka azaba a ran tashin kiyama, kuma Allah ya kira ka tsinanne ma. Shi yasa baka buƙatan ko sisi kafin ka nima fatawa a wajen malami, baka buƙatan ko sisi kafin ka nima wani abu a wajen annabi. Annabi kawai ya kaza, ba ga Qur'ani da yawa ba, wa yas'alunaka anil ahilla wa yas'alunaka anil khamr wal maisir, haka aka dinga yi. Sai haka yanzu kwakwalwanka ta fara saituwa cewa su annabawa mai aikin su? Isar da saƙon Allah shi kaɗai ne aikin su. Babu annabin da yake azurtarwa, babu annabin da yake raya, babu wanda yake kashewa. Shi ma Allah yake azurta shi, Allah yake raya shi, ma Allah yake kashe shi. Sai haka dole mutane su gane wannan. To idan ka gane wannan, ka fara samun tauhidi kenan. Idan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cutarwa, baya amfanarwa, dan Allah zaka kira sunan wani shehu? Zaka kira sunan wani sahabi? Ba za ka kira ba. So da ka san manzon Allah ma da ya bi shi daraja baya komai, bai tana me wani sahabi ko wani me ko wani mala'ika. Ko mala'ika Jibril ka kira, ka bata hanya, ka zama kafiri, ka zama mushriki, ka fita musulunci. Dole Allah kaɗai za ka kira. Su annabawa me za su isa maka da saƙon Allah ne kaɗai. Ya ce yuballighuna anillahi tabaraka wa ta'ala ma yuridu an yusilahu ila ibadihi. Suna isar da saƙon da Allah yake so isar zuwa ga bayinsa. Wannan shine aikin annabawa. Fa yu'arrifuna nasa ma yanfa'uhum fi ma'aishihim, sai su sanar da mutane abin da zai amfani da su akan rayuwar duniya. Kun ga da yawa mutane suna ɗaukar musulunci, wai musulunci addini da bai magana akan ina, akan duniya ba. Shi yasa an ka zo kana magana su akan science da ke cikin Kur'ani, ilimi na zamani da ke cikin Kur'ani, sai dinga jin mamaki. Sai ce la, wannan abin da muna Kur'ani yana Kur'ani. Dan uwa, ka bi malamai yan bidiya da suka rutsar da kai, suka haɗa ka da carbi kaɗai. Kur'anin ma suka dinga baka baka babu fassara, baka san me kake karantawa, dole ka rikice. Amma lalle a cikin Kur'ani da hadisi akwai rayuwar duniya, akwai rayuwar lahira. Duk wani abu da ka sani na amfani a duniya da lahira, wallahi sai da Kur'ani ya zo shi, sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma al'ummansa. Kawai in ka tsaya wajen malaman sauro sun baka da rubutun sha da laya, to ba abin da zaka sani. Amma ga ka samu malamai wanda suka san Allah, suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su gaya maka abin da zai amfane ka a rayuwa sosai. Abin da ya samu da suka gudu suka bar addini ai kenan. Sai bature ya zo, da bature ya zo sai nuna musu cewa fa wannan wayoyi da wannan motoci da wannan fankoki shi fa ya kawo ta. To sai suka fara girmama shi, ke ganin girmansa, kuma ƙarya ne, shi kawai haɗawa yayi. Amma duk ilimin wannan abin akwai shi a Qur'ani, akwai shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka guji addini, shi sa ban san abin da zai amfani da su a duniya cikin addini ba. Wa fi ma'adihim, da kuma abin da zai mai amfani su a lahira, duk akwai shi a Qur'ani. Baka buƙatan komai, komai yana cikin Alkur'ani. Sai ce ya'rifunahu ma yurdi rabbahum wa ma yuskhituhu. Suna karanta da al'umma abin da Allah yake so da kuma abin da Allah baya so. Jama'a, duk lokacin da muke abin da Allah baya so, musamman shirka, Allah zai jarabce mu da bala'i kala kala. Kuma Allah yana jarabta mu da wannan bala'i ne dan me? Dan mu koma gare shi. Shi yasa yanayin da muke ciki a Najeriya na bala'i da masifa, wallahi jarabta ce. Allah yana bala'in san 'yan Najeriya. Dan wallahi da Allah bai san mutanen Najeriya, da zai buɗo mana arzikin kowa ya kuɗi, amma muna zuwa ya samu a wutan jahannama. Kaga an yi asara. To amma cikin rahaman da sanmu da yake yi, sai Allah subhanahu wata'ala idan muka kauce hanya sai ya azabtar da mu a nan rayuwar duniya don mu koma zuwa ga Allah. Shi yasa matsalan arewa ba matsala ta me ta addu'a ba ce yan uwa, matsala ce a koma ga Allah. Mun sauka mun bar hanya dukanmu, babu yaudaran kai, ga baki ɗaya mun sauka mun bar Allah, mun bar hanyar Allah ga baki ɗaya. Ga abin da Albani, Nasiruddin Albani yake cewa masifan da musulmai suke ciki yau ya fi masifan da 'yan Gaza suke ciki. Yanzu kai kana ganin 'yan Gaza suna cikin masifa ko?
To wallahi masifan da muke ciki ya fi na 'yan Gaza. Ya ce domin gabaki ɗaya malamai da musulmai sun sauka akan addini, ba su ma san addini ba. Haka muke ciki, ba mu san addini ba. Me addini a wajenmu? Kawai abin da ya zo cikinka shi ke da shi ne addini a wajenka. Shi sa za ka yi samun abinci ta kowane hanya, ko da ya saba wa addinin kai wa abin da ya shafe ka. Yanzu aikin Kur'ani, lahira, addini da ake neman lahira, yanzu mutane suna neman duniya da shi ne, ba abin da ya shafe shi. In ke magana sai ce maka talauci, sai ka ce a gidan manzon Allah ba ta kwana 3 babu abinci ba. Wallahi gwara mai addini mu mutu da talauci ba da mu mutu a cikin arziki mu je wajen Allah babu addini. Wallahi mun yi asara. Wallahi tun a kabari zaka fara ganin bala'i da masifa. Wallahi bala'in da kake gani a Najeriya wallahi ba komai ba ne. Duk bala'in da yake Najeriya ƙarshen sa ya ɗau me ya ɗau ranka ko kana mutuwa kuma duk bala'in duniya ya kare. Amma wallahi in ka je wajen Allah babu addini babu tauhidi, na rantse da Allah ka zama matsiyaci, ka zama asararre, asarar da wallahi tallahi sai ka gwammaci Allah da kai duniya mai da kai kuda ko mai da kai kaza. Wallahi tallahi ka haƙura da abin da ka samu ka tsaya kai addini. Ita addinin Allah ana yin ta da kuɗi ko babu kuɗi. Duk wanda ya ce sai addinin Allah sai da kuɗi, wannan munafiki ne, wallahi ba addini yake yi ba. Shi yasa dole mu tsaya mu addinin mu. Mun ci abinci ba mu ci ba, mun sha ba mu sha ba, dole ne mu yi addini. Domin dan ita Allah ya halicce mu. Allah bai halicce mu zo duniya wajen tara kuɗi ba, Allah bai halicce mu da wannan ba. Shi yasa muke ganin annabawa ba 'yan kasuwa ba ne. Babu wani annabi hashakin mai kuɗi da zaka ce ga wani annabi ya zo ya tara mai kasuwa ne kawai, babu shi. Duk annabawan Allah sun zo isar da saƙon Allah ne. Shi yasa a cikinsu aka kashe wasu, a cikinsu aka talautar da wasu, a cikinsu aka jima wasu ciwo. To kai dan me ka ce za ka yi addini inda manzon Allah sai ya ƙyale ka? A ba su ƙyale ka ba. Ai wallahi ba za mu taɓa addini ko mu ji daɗi ba ba. Kun ga wannan wahalan da muke yi kaɗan ne. Wallahi da yau mun ce ga baki ɗaya mun haƙura za mu yi addini, wahalan da za mu shiga sai ya ninka wannan so 10. Amma a ƙarshe Allah zai ba mu nasara, kuma a ƙarshe Allah zai ba mu zai ba mu gidan aljanna. Shi yasa lalle ɗan uwa mu guji abin da yake ɓatawa Allah rai, sannan mu kusanci abin da yake mai farantawa Allah rai. Lalle duk cikin abin da ke ɓatawa Allah ya babu abin da ya kai shirka. Allah baya gafarta shirka ba, baya gafarta kowace iri ce, karama ce babba ce, wannan kuka san wannan karatun. Amma kowace in shirka Allah baya yafewa. Ku duba ku ga inda Allah yake kin jinin shirka. Baban Annabi Ibrahim ba alayhi salam, kowa ya san Annabi Ibrahim ko? Amma ka Allah zai fitufu da shi a wutar jahannama. Annabi Ibrahim ya samu manzan, ya samu Allah ya ce ya Allah mahaifina ne fa, kai alƙawari ba za ka tarwata ni a duniya ba. Sai Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, ba na ce ba zan sa kafiri cikin aljanna ba. Idan baban Annabi Ibrahim zai shiga wannan yanayi, yaron Annabi Nuhu zai shiga wannan yanayi, matan Annabi Lutu za ta shiga wannan yanayi, to kai wane ne? Ashe gatanmu mecece? Gatanmu addininmu, gatanmu ba abin da muka kyara ba. Muna da son lokaci fa da za mu iya tuba mu koma ga Allah. Lokaci bai ƙure mana ba. Yaushe lokaci ya ƙure mana? Shi lokacin da muka mutu muka je kabari. Nan ko babu aiki sai dai me? Sai dai hisab. Sai aka yi uwa dole mu gaya mu kanmu gaskiya. Wasu addu'o'i da ake bata lokaci ake ƙarya ake yaudaran ku ake. Matsalan ba na addu'a ba ne, matsalan mu na mu dawo kan addini ne kawai. Kowa ya dawo kan addini, kowa ya addini inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi. Mu ajiye da san duniya, mu ajiye da me yaban mutane. Ni duk duniya babu sakare irin wanda yake abai da mutane su yabe shi. Wannan jaki ne, bai san me yake yi ba. Mutanen nan da suke yaban ka goban ka mutuwa zai kai ka kabari? Wa zai kai kabari ba su ba? Tsakaninku da Allah, limamin unguwarku zai tsaya da kai cikin kabari ku minti 5? Matanka fa, yaranka fa, maƙotanka fa? Kaga wannan ba shi da hankali. Ka za ka yi addini ba ruwanka da jama'a. Wallahi addinin nan fa a lahira kowa ta kansa zai ta yi fa. Yawma firul mar'u min akhihi ko wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ranan kana gani in ka gudu za ka yi, kai za ta kai wajen fa da zai ce ma Allah a sa duka danginsa a wuta, shi a sa shi aljanna. Kaga ai bala'i ta kai bala'i. Shi za ka yadda ka tsaya kana addini saboda mutane, kaka yadda ka tsaya kana addini don wani abin duniya, wannan ka zama asararre.
Ka tsaya ka yi addini dan Allah, dan abin da yake wajen Allah ya fi abin da yake duniya. Muna karanta a Qur'ani, muna ji a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ba za mu nima ba? Ko karatun ƙarya muke yi, ko sauraron ƙarya muke yi inna munafukai? Amma in ba haka ba, ga sakamako da Allah ya aje mana aljanna mai girma. Me naka da wani rikicin duniya? Mun sha ga muku, duniya nan ma in ka tara za ka barta, wallahi sai ka barta. Haka ma in ka zauna a cikin talauci, wallahi sai ka barta. Ashe ba duniya ake nema ba, ashe ayyukanka ake buƙata. Ka tsaya ka bi Allah, shine zaman lafiyanka. In ka bi Allah ba ni kaiwa ba, in na bi Allah ba ku na ma ba. Ran da za ka kai ni kabari babu kowa a cikin ku, ran da za ku kabari ba na wajen, babu kowa, kai kaɗai ne, da kai sai mala'iku. Ka tsaya ka natsu ka san me kake yi. Wannan 'yan demokradiyya da wannan 'yan duniya suke ruɗanka, wallahi kana tsufa yadda kai za su yi. In suna bin ka sai da mutane suke wajen ka ne, in mutane suka wuce wallahi ba ruwansu da kai. Za ka mu za mu yi addini saboda Allah. Mala ya ce fa ya'malu nasu ala tahqiqi mahabballahi azza wa jalla wa ya'maluna zalika ala tajannub ma yughdibu Allah azza wa jalla. To da annabawa suka gaya mana, mala ya ce sai mutane masu hankali sai ga suna abin da zai yarda da Allah, sai ga suna gujan abin da zai saba wa Allah ko zai bata wa Allah rai. Kullum dan uwa za ka yi aiki ka dinga aunawa, wannan aiki da zan yi halal ne ko haram ne? Idan haram ne Allah baya so, idan halal ne Allah yana so, sai ka aikata. Kullum wannan shine abin da ya wa jama'a, mu haƙura mu dawo mu bi Allah. Ko ka bi shi zaka mutu, ko baka bi shi ba zaka mutu. Takaitaccen rayuwar da za mu yi a duniya shekara 70 ne. Ka san shekara nawa za ka yi a cikin kabari? Ka san nawa za ka yi? Yau shekarar Fir'aun nawa a kabari? Wajen dubu nawa? Amma kullum azaba ake masa. Kai ma fa haka zai same ka fa. Ka tsaya ka bi Allah. Idan wancan azumi ka yi sakaci, ba ka yi ayyukan alkhairi masu kyau ba, ga wannan azumi ya zo, ga wannan azumi ya zo, ka tsaya ka dage ka bauta wa Allah. Idan wancan karan tarawi tahajjud kwana 5 kai, wannan kan ka kara ko kwana 6 ka yi, ka zama ka samu ci gaba. Ba wayewa ba ne, ba burgewa ba ne ka samu cikin abokan ka cewa kai ani ina ai sallan dan nan bana iya yi, ani ina da kaɗe ma bacci nake. Wannan ba wayewa ba ne ba, ba abin alfahari ba ne, abin kuka ne, abin takaici ne, abin takaici ne. Ai abin alfahari shine a ji ka ce kai mutun da aka fara ai a tsaye muke. Wannan ba shine namiji, wannan shine mai hankali. Idan an zo ana sallan tarawih baka yi ba, in ka je gida me zaka yi? Danna dannan waya ne ba, sai me? Sai bacci ba, sai kallace kallace ba. Kai dai in ka bar masallacin in ka je gida ba karatun Qur'ani zaka yi ba, to me amfanin barin ka masallaci? Me amfanin barin ka masallaci? Ba shi da amfani. Shi yasa kowa yana da hankali kuma kowa ya san abin da ya dace. Shi yasa idan da gaske muna cewa mu masu hankali ne, to a gan shi a cikin ayyukan mana. Za mu je kabari, za mu haɗu da azaba ko me ko ni'ima, amma fa mu za mu tafi da kayanmu. Wallahi kabari da kaje babu komai a kabari, kai za ka tafi da shi. Idan ka je da alkhairi fal khairan, idan ka je da shari fa sharran. In ka je da alkhairi, alkhairi za ka gani. In ka je da shari fa sharri za ka gani. Shi yasa nan za mu dakata in Allah ya da a nan fa dai Allah wa mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Kafin nan akwai addu'a da za mu yi, amma ba addu'a kan Najeriya ba. Ni ba zan addu'a kan Najeriya ba, sai da ƙarya ne, yaudara ne. Ku daina yaudaran kanku. In za ku tashi a aiki a gyara, ku tashi a aiki a gyara. In za ku tsaya ku ci da yaudaran kanku kuna wasu addu'o'i ana amin munafukan banza, ba abin da zai faru. In za a tashi a aiki, a tashi a aiki. Haka mu addu'a da za mu yi shine sarakunan mu da me da malaman mu muna kaunan su, muna addu'a Allah ya dawo da su kan hanya. Su wayannan karnuka in demokradiyan, Allah ka tsine musu albarka. Ya Allah ka yi maganin su, ka sauko musu da bala'in da ba su iya ganin maganin ta ba. Ya Allah, duk wani ɗalibi mai ilimi mai hazaka amma ya da niyyar cewa shi ma zai fara POS, POS shine buɗe makaranta sai da samun kuɗi, ya Allah kaɗa shi kasuwa, ya fi alkhairi. In ya je kasuwa sai kasuwancin shi nima kuɗinsa. Shi yasa da ka buɗe makaranta wai don ka tara kuɗi ko na rantse gwa ka nima jari ka tafi kasuwa, dan nan baka ci amanan Allah, baka ci amanan manzon Allah ba. Amma can fa ka yi ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzon Allah. Allah ya turo ka gaya mutane addini, ka ji kana me, ka yi kana neman kuɗi da shi. Saboda haka wannan shine addu'a mu.
Allah ya dada malaman mu kan hanya, mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya ƙara bushar da zuciyarmu. Allah kaka sa mu dinga jin tsoron wannan tsinannin karnukan yin demokradiyya. Wallahi ba mu jin tsoron su, kuma za mu ci da addu'a Allah ya ƙara mana rashin jin tsoron su. Ko a gaban mu ba sa nan, ko malaman mu wallahi muna kaunan su. Allah ya dawo da su kan hanya. Allah ya nuna musu lahira ta fi duniya. Allah ya nuna musu lahira ta fi duniya. Allah ya nuna musu lahira ta fi duniya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am, idan akwai mai tambaya daga yau sai ka rubuta, sai da mu zo karatu na gaba sai mu baka bayani, sai da aka fi samun ansa koshashen Allah yadda kashe.